Nan har ka cikin gida daga shi sai ita, amma in ta fito da alharini waje, to ta fito a wuta balbal. Mun gane ko? Za ta gane fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan shine. To amma aljanna fa, da mu mazan da su matan duk za mu saka tufafin da alharini, za mu yadda muka ga dama da alharinin mu a can. To shi sa Allah ya gaya mana, ya ce za mu saka alharini kore kai wa istabarakin, da ma alharinin ma da mai kauri, ma galuza minhu, wanda ya kaurara ya samu kauri, wanda ya kauri, ka gani, baɗa ina ha min istabarakin muttaki'ina fiha alal ara'iki. Kai bayin Allah, ai mu yi ƙoƙari, kun ji, wallahi mu ba Allah, mu bi ma'aikin Allah. Allah ya cika mana da rahamarsa. Mu bi Allah, mu bi aiki. Idan muka yi haka, wannan rayuwar da Alkur'ani yake gaya mana, sai ka ga an yi da mu. Ba komai ba ne ba Allah ya baka a gurinsa, ba komai ba ne ba, ba komai ba ne ba. Macen aljanna in ta saka alharini, sai ta dawo inda ka san kamar misalin da na ba mu ɗazu, farin kofi ka zuba ruwa fari kal ba dauɗa a ciki. To macen ta saka alharini, kai haka take, haka take a gaban ka, kai dan aljanna, haka zaka ganta, komai gashi nan a sarari. Ai ka gane, yayi can ba dan tsegumi, ba dan lekowa, ba mai kutso kai. Ai ka gane, eh, yauwa, can ba mai kutso kai. Kuma muttaki'ina, sai kaga yan aljanna suna kashin gida fiha, a cikin ita aljanna, alal ara'iki, akan karagu, karaga, akan karaga. Yanzu zaka ga kama a zamanance, in ka je guraren shaƙatawa, musamman na ƙasashen, ka gane, tunda mu nan dai Allah ya kama mana ci gaba, Allah ya kawo jagorori waɗanda za su tsaya a ci da ƙasar gaba. Idan ka je waɗansu ƙasashen ko kuma a irin hoto za ka gani, sai ka ga gurin shaƙatawa ko kuma gidan wani mai hali, sai a zo a yi masa wani ɗan gado, amma lilo ne, amma gado ne, ko kuma wata kujera, amma lilo ce, amma kujera ce. In ka je ka hau, sai ga kawai lilo yana ɗan lulawa da kai. To ai wannan shine uraikin da Larabci, jam'insa kuma ara'ik. Ina gana, ina fata mun gane. Da haka kai a cikin gidan aljanna, ka gane, kana da wannan ɗan gadon, ga ka aka shingide, ɗan lilo yake da kai, ga hurul aini nan ko ina suna kaiwa suna kawowa. Kuma bambancin shi karagar aljanna da ta nan duniya, ita idan kana son ta tafi tana iya tafiya. Shi ko nan kaga a tsaye yake, karafa ne aka saka, duk da dai yanzu akwai na lantarki da aka jajjona, to duk dai an yi, amma a tsaye yake guri ɗaya. Ta amma ita ara'iki ta aljanna, in kana son ta tafiya mai kaji tana tafiya da kai. So da shi dan aljanna, Allah da gwanintarsa, zuciyarsa ita yake maiwa remote ɗinsa. Ba sai ka ɗauko remote ka danna, kai an yi aiki, gafara ka ji, ai gaga ne, ai a huce kake. Zuciyar ita ce remote ɗinka. Idan ka shiga aljanna, duk abin da zuciyar ta raya, wallahi sai ka ga yana faruwa. Ka ji yadda Allah yi, sai ya rataye kaddararsa a cikin zuciyarka. Duk abin da yake gidanka sai ya rataya shi da zuciyarka. Da zuciyarka ta so abin, yanzu nan fa za ka gano zuciyarka za ta so ka yi abu, sai ka ga kana yi. Yanzu nan za ka so ka ci abu, sai ka ga ya zo. Shi yasa ko 'ya'yan itatuwan aljanna mai Allah ya ce qudufuha daniya. Ai ba bishiyar ce take rufe da kai take binka ba. Kawai da ka ji kana sha'awar za ka ci ɗan itaciya kaza, sai ka ga bishiyar kamar ta tsiro a gurin, sai ta zo. In a kwance kake, kana kwancen, ɗan abin nan ɗin, ɗan itaciyar zai zo ga ka gashi. Idan ma baka son ka saka hannu, sai ya zo maka saitin baki, sai ka ci abinka ka more. Ka gane? Kai in ba kana jin malam, akwai wani littafi da yana nan da ya yi bayanin sifatul janna. Ai in kana karanta wannan littafin malam, duniyar ma duk sai ka harbar da ita, komai ce ka mai da kayan ka can, ka je can ka samu. Idan dan itace ya matso kusa da kai, idan zuciyar ta raya maka, yo kuma ga 'yan mata in ci da kaina, sai wata budurwa haka kawai sai Allah ya saka mata ilhama, ɗauki saka ma a baki, sai ta ɗauka, ha, sai ta saka. A'a, wa ya ga Malam Adam yana cin tufa a aljanna? Allah ya samu dace. To kaji yadda abin yake. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce muttaki'ina fiha, suna kashin gida a cikin ita aljanna, alal ara'iki, akan karagu, jam'u arikatin, jam'i ne na arika, wa hiya sariri, shine gado. Gado shine karaga da na ba mu misali da shi. Ni'imar sawab, Allah ya ce madalla da wannan lada, aljaza'u, madalla da wannan sakamako, aljannati shine aljanna, wa hasunat murtafaqa, kuma ta kyautata ta zama gurin hutawa. Kai daga jin aljanna, ai kai ka san ai aljanna ta kyautata ta zama gurin huta. Kai akwai gurin huta da zai zama in ba aljanna ba? Aljanna ita ce gurin hutawa. Shi yasa nake daɗa nanata mana, kun san mu su ne abin misalin mu. Sahabban Annabi zaka ga me su da gaske suke yi.
Lahira kai tsaye da gaske suke yi, su sun komai nasu kawai lahira suke nema. A nan mun taɓa tarihin sahabin manzon Allah mai daraja Abu Darda'i ko? Abu Darda'i, mutuna lokacin da yayi wata rashin lafiya, zuwa aka yi dubo shi cikin gidansa. Sahabbai suka je dubo shi, wani daga cikin sahabbai kawai sai ga gidan ba kayan jin daɗi, gidan ba wani kyakkyawan gyara, kai dai kawai dai ana dai zaman, ana dai zaune ne dai kawai a cikin gidan dai haka. Shine sai ya ce, a ya na ga gidan haka ba wani gyara, duk ya tun da ka san su duk gidan ƙasa ne ma lokacin, ya na ga gidan haka? Kawai abin da zai fito bakinsa sai ce, eh, ai mai gidan ne ba zai ban mu a ciki ba. Kaga ya Allah yake nufi, eh, ba zai ban mu a ciki ba. Tunda ba zai ban mu a ciki ba, ina za mu zauna mai ta abin nan? Shi yasa wani in yana gini sai ka sha mamaki, wani sai shekara 10 fa gini yake, kuma zai zo ya tare nan gaba shekara 10 yana zai gini. Kuma wani ba wai na talauci ba ne, ka sa akwai na talauci, wannan daban yake, wanda shi talaka ne ba yadda zai, sai ya samu zai zo siyo buhun siminti biyu a ɗan ɗora sai ya koma gefe hakura, wannan na dole ne. Amma wanda ka gane, wanda yana da halin yadda zai, amma ka game yana ta gini, yayi nan yayi nan. Kai, akwai wani bawan Allah, shi idan yana gini ma ma'aikatansa haso suke fita Turai. Kun san dalili? Yana biyan su haƙƙinsu cikakke. Da ya fita Turai yana dawowa, ginin da ya same su suna yi, sai ce, ku tsaya, na gano wanda ya fi shi, ku ruguje. Ko sai a ruguje, ana rugujewa sai ya ce ga sabon plan. Injiniya shi kuma sai ya zo ce, eh, wannan ai is better than that one. Mun gane ko? Shikenan ya zuga shi, sai a ci gaba da harka. Su muna suke yi. To ina za ka yi ta wannan ginin? Ina za ta kai ta wannan gini, malam? Mai gidan babarin ka zai ba. Ga sahabban manzon Allah da suka fi kowa ɗaukaka, suka fi kowa ɗaukaka, wanda sun ga mala'ika a sigar mutum ba. Kai ko ka taɓa ganin mala'ika? Su ko layi sun ga Jibril ya zo a sifar mutane. Sai da ya tashi manzon Allah ya ce Jibril ne, atakum yu'allimukum dinakum. Kai kuwa ka taɓa gani? Wanda ka taɓa gani? To su din ma dubi darajarsu, sun sallah bayan ma'aikin Allah, sun jihadi tare da ma'aikin Allah, sun zauna annabi ya biya musu karatu bakinsa da nasu, annabi ya ji karatunsu sun ba da kai bawan Allah. To amma ya basu a gidan, kai za a baka ne? Ba zai a baka ba. To don haka kai tanadin na can. Shi sa Abu Darda ya ce, a mai gidan ne ba zai bamu ba. Sai aka ce to ina ɗan kayan jin daɗi? Ya ce mun aika su can, mun tura su lahira, sai mun je ma karɓa mu. To shi ko mutumin yanzu shi a in dai zai samu duniyar, lahirar ma ya rasa ta babu matsala. In dai zai samu duniyar shi kenan. Shi yasa ku ga mutane sun ruɗe, ana abubuwa kamar na dabbobi a wannan ƙasa din. Eh, kamar na dabbobi ana yi gashi nan, kamar na dabbobi haka ake sa a wannan ƙasa din. Karatun da muka yi na satin da ya wuce nake gaya mana cewa wani bawan Allah da ya kisa wata kamar 6 da ɗan kwanaki da ya wuce a ƙaramar hukumar Tofa aka kama shi. Nake ce muku na yi farin cikin kama shi. To a ɗalibanmu na karatunmu na Iya Sunna da muke na Tofa, akwai ciki akwai mutum biyu da aka kama akan kes ɗin, ana zargin ko suna da masaniya. Sai da na je ma a wannan satin, na je last Saturday, nake cewa da wane da wane ya ake ciki ne? Sai aka ce ana nan ana processing, za a sake su, tunda an kama wanda ya laifi kuma ya yi itirafi, har ma mun saka murya sa rediyo kuna ji ya faɗa. Yarinya shekara 13 ya shaƙe ta, ya yanka mata makogwaro, kuma ya yi rami ya binne a basa cikin kango, kuma ya waya gurin ubanta ya kawo miliyan naira. Aka yi ta ciniki, da ƙarshe sai da aka zo 400,000. Kuma abin mamaki, babansa abokin baban yarinyar ne, babarsa kawar baba yarinyar ce, ko makota. To kaga duk me ka wannan duniya kawai da aka saka a gaba. Allah ya shirar da masu shirya. Lamma zakara ta'ala, yayin da Allah ta'ala ya ambaci halal ashqiya'i, halin matsiyata 'yan wuta, sana bi zikir su adai, Ubangiji sai ya biyo baya da ambatan wato mutanen kirki, su ne masu arziki 'yan aljanna. Can an faɗi 'yan wuta saboda a ba su ɓoye na misali, to nan kuma sai Allah ya ka zancen 'yan aljanna. Sai Allah ya ce alladhina amanu, afwan, innal ladhina ne ko? Eh, kafin mu zo shine sai Allah ya faɗi halin mutanen kirki, alladhina amanu billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wa sadaqul mursalina, kuma suka gazgata manzanni, fi ma ja'u bihi, cikin abin da suka zo da shi, wa amilu, suka yi aiki, bima amaruhum bihi, da abin da manzannin suka umarce su da shi, min al'amali salihati, na ayyuka na gargaru. To waɗannan masu imani da suka bi manzannin Allah, falahum jannatu adnin, aljanna ta dawama ta tabbata gare su. Al'adanu al'iqamatu kenan, Tajri min tahtihim al-anharu, da ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, min tahti gurafihim, ta ƙarƙashin benayen su, manazilihim, da masaukan su. Qala lahum fir'aun, idan kaka tana ai fir'aun ya faɗa can, Allah ya ba mu labari cikin suratul Zukhruf ko, ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga waɗannan ƙoramin a Misra suna gudana ta ƙarƙashi na. Wai malam a nan ya kama mana misali ne dan ka gane, gashi tekun Nili ne ratso ta cikin Misra ya wuce ta masarautar Fir'auna. To Fir'auna har yana ikirarin ga ƙoramu nan suna gudana ta ƙarƙashi na. To kai ma a aljanna za ka ga ƙoramin ga sunan suna gudana ta ƙarƙashin ka. Babin misali ya kama ka. Yuhallawna min alhilyati ne, za a sanya musu kayan kwalliya fiha a cikin ita aljanna, min asawira, akwai awarwaraye, min zahabin, na dinari. Wa qala fi makan al-akhar, Allah ya faɗa a wani guri daban ya ce wa lu'lu'an, haka nan kuma za a saka musu da na lu'lu'i. Kaga ga na dinari, ga na lu'lu'i. Wa libasuhum fiya haririn, kuma tufafin yan aljanna a cikin ita aljanna alharini ne. Wannan cikin suratul Hajj kenan. Wa fassalahu hahuna, Ubangiji sai ya rarrabe shi a wannan aya din. Faqala, sai ya ce wa yalbasuna thiyaban, za su sanya tufafi khuradan, koraye, min sundusun, na alharini mai shara-shara, wa istabarakin, da kuma alharini wanda yake mai kauri. Fal sundusu, kaga sundusu libasu riqa'u, tufafi ne mai shara-shara wanda yake riqaqun, wanda yake mai dan shara-shara sosai, wanda yake bayyana da abin da yake ƙarƙashin sa. Wa ammal istabaraku, amma kaga shi kuma istabaraku fa galizu dibaj, dibaji ne wanda yake mai kauri, wanda yake kuma a cikinsa akwai sheƙi na walƙiya, shine bariq. Ka san ko yanzu akwai irin tufafin da zaka ga in ya sha kyalkyali sai ga yar walƙiya yake. To haka tufafin yan aljanna yake. Muttaki'ina fiha, suna kuma kashin gida a cikin ita aljanna, alal ara'iki, akan karagu, al-ittika'u kenan. Kila an ce al-irdija'u shine kashin gida, suna kashin gida, mutum ya dan kashin gida akan karaga. Wakila waɗansu malaman suka ce a tarabba'u fil julusi, idan kai zaman harɗe ma a cikin zama, shi ma duk tafiyar su ɗaya da wannan, kamar yadda sarakunan mu sukan yi a fada, idan sarki ya hau kan karaga ya harɗe, to kai ma aljanna in ka hau kan wannan karagar taka haka za ka harɗe. Ga lilan ka na yana lila ka lilan kake so, in kuma tafiya zai da kai kaga yayi tafiya da kai, kai ka kuma duk inda kake so, haka za ka yi ta yawon ka a cikin aljanna. Shi yasa za mu ga ba a guri ɗaya ba Allah yana gaya mana ga 'yan aljanna nan muttaki'ina alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ai mun gane ko? Haka ake kai. Hasali ma malamai suka ce 'yan aljanna ana kara kai nama akan wannan karagun har haɗuwa za a riƙa. Kai ka tuna bari ka je gidan Mala Adam, Mala Adam ya ce bari je ga wani, ka san ana ziyara aljanna, sai ya taho sai ka to kawai yana kan tasa karaga kana kan taka, sai ku ke cabas. Idan kuka haɗu shi kenan kuma mun gane. Kuma ga wata gwaninta ta Ubangiji, kun santa? Wallahi idan Mala Adam ya to da 'yan matansa na gidansa suna raka shi, to in ce Saifullahi ko Saifullahi ya to da 'yan matansa na gidansa suna raka shi, to in aka zo Mala Adamu duk 'yan matan Saifullahi da suke gurin idan ba zai gansu ba. Allah da gwaninta yake. Ai mun gane ko? Eh, shi kuma Saifullahi ba zai gani Mala Adamu ba, ba zai gan shi ba. Shi sa da waɗansu malamai suke cewa wai aljanna ba dama wani ya je gidan wani, wai kaka je ka ga 'yan matansa sun fi naka ka ji haushi, kuma aljanna ba jan haushi. Da yawa malamai sun suka kan wannan zancen, sun ce kai ta'alallahu an zalika, kai mai tsari ne fa ya tsara, mudabbiru ne, shi ne ya tsara lamarinsa duk kansa, shi ya tsara aljannarsa tabaraka wa ta'ala, shi ya tsara ta. Shi yasa lokacin da Allah ya gama tsara aljanna ya ce wa Jibrilu leƙa ka gani, da ya leƙa ya gani ya ce ya ka ganta, ya ce ya Allah, Jibrilu ba ya ce ya Allah ai duk halittar ka ciki za su shiga, wayewa zai ga wannan abin da ka shirya yadda ya kuskure. Aka ce to kuma da aka gama wuta to leƙa ta ka gani, ya leƙa ya gani ya ce ai ba mai shigarta. Sai Allah ya ce to yanzu kuma koma aljanna ka gani. Yana koma aljanna sai ya ga ke aljanna ba wanda zai shige ki sai ya bi Allah, sai ya bi manzo. Sai Jibrilu da ya ga haka ya ce eh to da yawa ba za su shiga ba. Aka ce to koma wuta kuma ka gani. Yana zuwa ya ga wuta, ke kuma wuta wanda ya wa Allah tawaye zai shiga cikinki, wanda ya ƙi bin manzanni, wanda ya mutu yana sata, wanda ya na wanda duk abin da ɗan adam shaidan zai ƙawata masa, Jibrilu sai ya ga a rubuce kuma wanda ya aikata ba zai shiga ba. Da ya dace ce Allah duk wuta za su tafi, eh ita aljanna dai ta mai rabo ce. Ai mun gane ko? To amma mu dage sai mu zama cikin na rabo ɗin kenan. To wannan shine. To ka ji yadda abin yake. To sai kaga an taho a haka, a haka za a wannan. Sai mutum ya je gidan wani ma ya ziyarce shi, ba wata matsala, babu wani abu da zai gani da zai ta masa da hankali. Ya aljanna ba tashin hankali. Kai ka manta wannan za'ana ma fi sudurihim Min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Ai mun tuna ko? Yawwa, lokacin da aka ba kowa takardarsa, duk yan aljannan an ba mu takarda a hannu, eh, mai fata, ai fata na gari lamiri. Duk an ba mu takardun mu a hannun dama, za mu gangara mu tafi. Ana gangarawa, ana tsallake siraɗi. To daga tsallakewa kuma me? Akwai ruwan alkausara da za a sha. Ana ɗan kukurɓar ruwan alkausara ɗin nan, shikenan. Wannan za ana ma fi sudurin min gillin, duk wani abu da yake sa maka hikidi, kishi, gaba, hassada, ƙiyayya, jin haushi, wala an cire maka shi. Saboda inda shi a zuciyarka, aljanna ba za ta yi daɗi ba, ba za ta yi daɗi ba. Wannan dalilin ne yasa matarka ta duniya in ta yi aikin kirki, za ku tashi a aljanna tare. In kuka tashi a aljanna tare, ita sarauniya take zama. Duk matan hurul ainin nan a matsayin bayi za su zama ita a gurinta. To amma a hakan, saboda an cire gillu ɗin, hasadu ɗin, an cire shi, tana kallon ka da 'yan matanka na aljanna, ba abin da ya dame ta. Ba za ta, kamar ma ba ta gan ku kuna komai ba. Saboda me? Ai ba kishin nan, ba kishi ne ba yake sawa in ta ji ma kayi budurwa ta ɗauko taɓarya sai kun rigima, ko ba haka ake ba? Eh, to a can to ai ba gillu ɗin, saboda shi gillu inda shi aljanna, ai aljanna sai ta zama ba daɗin ba zai cika ba. To amma ba gillu, wannan za ana ma fi sudurin min gillin. Allah ya ce ikhwanan ala sururin mutaqabilina, shine labarin nan da na kama misali da shi, ala sururin mutaqabilina. To wannan shine. Kai, ai bayan Allah mu dage. Eh, Allah ya ba mu iko, amma sai an dage, a dage, a dage, a dage ƙwarai kwa da gaske. In aka dage, Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika da rahamarsa, to sai ka ga mun ƙetare, tunda ka san ba mai shiga aljanna fa sai wanda aka cika mata da rahama. In ba an cika maka da rahama ba, ai baka isa ka shiga aljanna ba. Yo malam, ina aikin ka zai kai ka aljanna? Ai sai Allah ya cika maka da rahama. Kai dai kai aikin abin da Allah yake so kenan. Kai in kai mafi yawan ayyukan ka ya zama ka ba Allah ne, to inda kuma ka kuskure, Allah zai yafe maka kuma sai ya cika maka da rahamarsa. Shi yasa wani rudu da ake ta tayi, ko da yake an jima ana yin sa, ba yanzu ba ne ba, amma dai yanzu alhamdulillah ya fara raguwa. A ce maka wai akwai abin da idan kana yi ma ba sai ka riƙa yin sallah ba. Eh, wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Ko a ce ga wani abu ma wanda idan ka yi shi ma, wal iyazu billah, sai ka ji an faɗo ta kalma wanda ka ɗora ta a gurin malaman tauhidi, wallahi kafirci zai hau kan mutum. Domin sai a ce wai ga wani abu, ko a ce ma wani zikiri ne, ko a ce ma wani salati ne, sai a ce in ka yi shi ma Allah ba shi da abin da zai biya ka. Wannan salatin naka ya fi ƙarfin arzikin Ubangiji gaba ɗaya. To ai kaga wannan babban kuskure ne. Eh, ai ba mai shiga aljanna sai da rahama. Kai duk wanda ya ji tsarin aljanna, ai ya san cewa dan ibadarka da zaka yi, ko da zaka shekara miliyan ne a duniya, ai bata biya sadakin aljanna ba, ai bata biya ba. Sai Allah ya cika maka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake gaya sahabbansa masu albarka, yake cewa babu mai shiga aljanna sai wanda ya cika, Allah ya cika masa da rahamarsa. Suka ce walau anta ya Rasulullah? Ya ce walau ana, illa an taghammada ni, ya taimake ni da rahamarsa. To don haka kullum yaumin ka riƙa ƙoƙari kana aikin, kuma kana fatan me? Ka riƙa tsaya bainal khawfi wa raja'i. Kana fatan a karɓa maka zaka samu dacewa, kuma kana jin tsoron zaka iya samun kuskure kuma a ki karɓa. To idan ka tsaya haka, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka, shikenan. Sai ka ga da an auna, idan ma'auninka na lada ya rinjaye na zunubi, shikenan ka ƙetare, ka ƙetare, tunda ka san saboda rahamaniyar Allah, saboda adalcinsa, yayi doka da rinjaye za a yi amfani ran alkiyama. Kai da keke da keke ne, waye zai sha? Ai sai dai annaba su ne za su sha. Allah in keke da keke ne, a ce a bincike ka a gani 100% ɗinka, inda duk kake da matsala sai an maka hukunci, ba mai sha. To amma in aka samu, tunda aka ce da rinjaye, faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. To kaga mai thaqulat, rinjaye kenan. Rinjaye ake so, ma'aunin aikin ladan ka yayi yawa, yayi nauyi. Shi yasa 'yan yaran nan da kuke tasowa, ga kunan a gabana, ina jin tausayin ku. Na kalli duniya a yanzu da yanayin lalacewarta da kuma yanayin ƙasar ma yadda ake ciki, ina jin tausayin ku, domin mu muna kamar ku. Fitintunin da kuke gani a wannan lokacin mu ba mu gansu ba. Masifu da kuke gani a wannan lokacin mu ba mu gansu ba. Muna kamar ku. Wayewa kai ta fitsara da ku kuka samu wanzu, mu duk ba mu samu ba. Shi yasa na kalle ku tausayi kuke bani. To tunda ku Allah ya taimake ku kuna zuwa makaranta ko yaushe, dan na gan ku kuna ƙoƙari, ko ran da ake karatu na jama'a da yawa duk ina ganin ku. To ku riƙa ƙoƙari abin da ake faɗa tun daga yanzu ku riƙa aikatawa, ya ratsa ya shiga zuciyarku, ya ratsa ya shiga ɗabi'unku, ya ratsa yadda ake so, sai ku ga kun zama mutanen kirki. Tun daga yanzu kun fara tara lada, domin duk mai hankali yanzu ya tura lada, ya tara lada alƙiyama. Wallahi ya tara lada, duk mai hankali ya tara lada.
Ballantana wannan lokaci da muke ciki, in baka tara lada ba ma ka game da matsala. Wallahi ka game da matsala. Tunda akwai abubuwa da dama da kai baka sani ba, sai ta ruguje maka aikin kama baka sani ba. To in baka tara ladan ba, aka je aka yi ta rugujewa, sai ka da zero, sai ka zero zai dawo. Wannan lokaci malam, gashi nan bala'i musiba kullun ya yawa. An zuga mata suna ta tabarruji yadda suka ga dama, maza suna ta buga shegantaka a tituna, ko ba haka ake ba? To ka gani, gashi nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya manzon Allah, ya ce ka gaya wa mummunai maza su rintse ganin su, kar su riƙa kallon matan da ba nasu ba. Su ma matan aka ce a gaya musu su ma su rintse. To yanzu idan kowa a buɗe yake, ba wanda yake rufewa, kowa baza ido yake akan hanya, balau balau kawai da ka gani allazina balauna. Magana ta gaskiya, kowa zuba idonsa yake. Ka gani su ka kaga zamanin sahabban ma'aikin Allah, ina su an ce motsin takun mace, ka san duk wanda ya san tafiyar mace da ya ji taku ya san na mace ne. Motsin takun mace ma idan suka ji, ai gaba ɗaya hankalinsu ɗaukewa yake daga nahiyar. Kai akwai a cikin sahabbai ma da Allah ya ce ka gaya wa mummunai su rufe, su rintse, ya gabin min absarihim, su rintse ganin su. An ce shi tunda wannan aya ta sauka ba, shi fahimtar da ya mata kawai da ya ji alamar motsin mace to ya abu biyu, ya rufe idansa kuma ya juya ya kafa a katanga, sai ya daina jin takun sannan ya dago. Kuma haka ya riƙa ya zauna lafiya, ba zai kalla ba. To kai ko mutumin yanzu baka tara lada ba, daga safe zuwa dare mata nawa ka gani? Duk da shi kallon na farko ba laifi ba ne ba, amma in ka ci gaba da kallon ya zama laifi, ko kuma wani abu ya shigo ranka shikenan ya zama laifi. Kuma dole ka ga ranar alkiyama wannan laifin da kai, tunda matar wani ne ka kallon masa, a cikin ladan ka za a ɗiba biya shi. Ita kuma ta yi mummunar shigar da ta fito, to ita ma kuma ta ji a kanta jangwangwama, ta yi zunubi. Domin wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kasu bayyana da kulliyarsa sai abin da ya bayyana, fuska da tafin hannu. To wannan kawai, wannan bala'in shi kadai wallahi a wannan lokacin ya isa duk mai hankali ya sa ya tara lada. Tara lada. Muna yara da kamar ku yadda na gan ku ɗin nan, muna kamar ku da rana ba ma ganin budurwa kan hanya tana yau. Ka gaya kowa wannan budurwa dai cikakkiya, ka ga budurwa kan hanya tana yawo, ba ma ganin ta, dai yan tsofaffi. Tunda dama musulunci ya ba wa tsofaffi dama, an musu rangwami. Yar tsohuwa wacce ta dan fara zama ya gwalgwal haka, mun gane ko? To wannan hama gashi nan mun karanta Ihya Sunna, in ba idan yan mata ba su da yan aiki su aiki irin wannan tsohuwar kasuwa da su shiga kasuwa su je da kansu. To yanzu ya ka gani, ficiya suke su tafi da kansu, da sama da yan matan da matan auren, kowace sai ta fita, kowace ta tsatsara kwalliyar ta kuma yadda ta ga dama, kuma kowa ya zuba ido, kuma haka ake. Amma abin ma kaga tun ana jin nauyi ana ganin laifi ne, yanzu har ma daina ganin ma laifi ne. Uba in yarsa ya gano ta cancara kwalliyar ta yi shiga jahiliya, wai mai ƙoƙari ne sai ya dan ɗauke kai, wai yarsa ce za ta wuce sai ya haka. Idan yar wani ce ko za ta wuce sai ya juya yana lallekawa. Ai kaga akwai matsala, akwai matsala, ko ba haka ake ba? Eh, in yarsa ce wai sai ya kau da kai, kuma wani mako wai kau da kan kada ga yana kallon yarsa ne, sai ya dan haka, sai ya dan waskace. To kai dai Allah yana kallon ka ai. To dan haka mu dage mu tara lada. Lokacin akwai abubuwa da yawa, wallahi akwai abubuwa da yawa marasa daɗi. An taɓa tafiya wannan roƙon ruwa da Annabi Musa alaihi salam, an rasa ruwa a Misra, aka rasa ruwan kuma aka samu tsanani har ɓangaren Bani Isra'ila. Suka ƙara gurin Annabi Musa, suka ce to, Annabi Musa ya ce to mu fita mu je mu yi roƙon ruwa. Aka fito aka zo za a tafi roƙon ruwa. To da za a fito, an fito da mata da maza. Annabi Musa ka san annabi ne, ba zai bari a yi ba daidai ba. Sai aka shata layi, aka ware tsarin inda mata za su bi da inda maza za su bi. Aka yi tsari kuma da maza ɓangaren su inda za su bi ba za su yi karo da mata ba. Kawai aka fito wajen gari roƙon ruwa. To lokacin da ake tafiya sai ga wani mutum, shi kuma ya to ido ɗaya ne da shi, da ido ɗayan haka, amma sai ake ganin sa kamar ƙoƙari yake sai ya haura inda ɓangaren mata suke, inda aka ware dan su. Ashe shi kuma ba wannan ce manufarsa ba. Ai wani cikin dakarun Annabi Musa sai daka mutumin nan tsawa, ya ce kai, wannan wani irin shaidani ne kai, ya an ware mata amma ka idan ka ɗaya ma kana ƙoƙarin ka koma ka je sai ka shiga ɓangaren mata. Ai mutumin da ya ja haka da ya fito sai da ya zo gaban annabin Allah Musa, ya ce ya annabin Allah, wane ya mun tsawa, da ya san ni yadda nake jin tsoron Allah da kafa kafa da shi da bai mun tsawa ba. Ya ce ya annabin Allah, na rantse da Allah, wannan idan da kake gani babu shi, ni na tsire shi da kaina. Abin da ya sa kuma na tsire shi, matar wani ya gani ya sha'awa.
Da idan ya kyalla min idan na gani, sai na sha'awarta, na ga kai zai gani jahannama, na tsire shi. Ai mun gane ko? Annabin Allah Musa da ya ji haka sai ya ce to ya haƙuri, roƙi Allah mu samu ruwa. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai ga hadiri. Mun gane ko? Sai ga hadiri ya zo, amma ba ce maka kai ma kan idan kai kalma ta wani ka je ka tsire ba. Ka kiyaye wannan. Yawwa. Wannan wani abu ne daban. Ka san shi akwai wani abun da zai iya faruwa zamanin annabi a bayyana da shi saboda wani dalili, amma ba halatta yi kowa idan ya zo ce zai aikata haka ba, bai halatta yi haka ba. Shi yasa sai an tara lada. Lokacin masifar ta yi yawa, kuma kallace-kallacen da yanayin fitar ai duk shi ya kawo kuma zinace-zinace ta yawa. Mu da muke a kafa ta yada labarai da dole akan zo da fatawa gurinmu, da kuma muke riƙe da kusan madafin iko na harkar uniform na musulunci, ai muna ganin abubuwa da yawa. Wallahi malam, muna ganin abubuwa marasa daɗi. Kuma duk abin da zaka gani mara daɗi din sai ka ga mai sakamakonsa. Barin mutane da aka yi sakakai, kowa yana fita yadda ya ga dama. Kowa yanzu ko fyaɗe da ake yawan yi wa yara, ai iyayen yara suna taimakawa wajen yin fyaɗen. Yarinya fi ƴar ƙarama mai tsitsiya shekara 6, 7, sai ka ga an mata kaya duk ya ɗame mata jiki. Idan ka ganta akan hanya sai ka ga kamar turo duwawun take, kuma wallahi ba turo shi take ba. A'a, telan ne shaki in gaya maka, ya matsi ya gyara sai da ya tunkuɗo mata shi. In ta saka kayan sai ka kuma me da ta saka aka rataya mata jaka, sai ta kalli wace irin tafiya yayyanta suke yi, ita ma sai ta riƙa yi. To irin wannan in tana yi, wani shi kuma in ya gani shi kenan. Eh, in ya gani sai shaidan ya zo ya masa raɗa ya ce kai duk kankantar lemon tsami yana tsinka yawo. Kaga barna ta samu. Barna ba ta samu ba. Ta amma da an bi ka'idar sunnan manzon Allah shikenan. Duk da ba za a riga haka ba. Barnar ta yi yawa. Shi yasa ko ba za mu ga da kyau ba ko? Allah ba za mu ga da kyau ba. Ina za a ga da kyau malam yadda ake ta wannan barna ko lalaba lalaba da ake ta yi yanzu wai 'yan Najeriya suna nan suna ta buri 2023 waɗansu shugabannin za mu zaɓa. In ba ku gyara ba wallahi ba za a samu gyaran ba. Ai inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Balantana wannan al'umma fa tun farko fa muna da tarihi mai kyau. Shehu Usmanu Mujaddadi da ya zo ya kafa daula Islamiyya ya ɗora littafin Allah da sunnar Manzon Allah akan wannan al'ummar, sai da suka yi aiki. Daga baya bayan koma sa ga rahama Allah lokaci ya tsawo aka samu sakwarkwacewa da muka samu kanmu a yanayin mu na yanzu. To ita ku al'umma in da can a baya ta bi Allah ta bi ma'aiki kuma ta kan gari, to lalle akwai horo da zai biyo baya. To wannan yana cikin sakamakon irin horon da ya biyo mana baya. Abubuwan sun yawa. Na gaya muku Allah da za ka riƙa leƙa irin misali irin hukumar Hizba, ka riƙa leƙa irin ofisoshin police station na 'yan sanda, ka riƙa leƙa irin guraren DSS inda za su baka dama ka shiga. Idan ka ga ɓarnar da ake aikatawa a wannan ƙasa ɗin, wallahi wallahi bawan Allah sai ka ji tsoron da ba dan wannan al'ummar Allah ya mata jinkiri sai ya tashi alkiyama ba, wallahi da sai Allah ya tsawa ya tarwatsa garin nan. Wallahi Allah irin ɓarnar da take faruwa a garin nan, barna dai da take faruwa a garin nan, abin ba shi da daɗi, ba shi da daɗi. Ga kuma da zaɓe ya matso sai ɓarnar ta ƙaru. Eh, yanzu za a fara, kuma an fara, za ku ji gawa aka tono a kabari aka cire likafaninta. Kuma binciken da aka yi ta yi sai aka gane tsafi ake so a yi da shi likafanin. Ba wai talauci ne sa aka saci likafanin aka tafi a sai da shi ba, a'a, tsafance tsafance ne. Kwanaki can an samu wani yaro a wani kango, shi kuma an kwakule idanuwa. To shi ma me sai aka ce duk dai irin wannan tsibbace tsibbacen da shirkance shirkancen da ake yi ne na zaɓe ya zo. To ai kaga masifa ta yi yawa. Innocently ana ta kashe mutane, ana zubar da jinin mutane, shi kuma Allah yana kishin zubar da jini. Haka kawai a kwaran yadda jininka Allah ba zai bari ba. Shi ya jininsa ya zuba maka a jikinka. To duk wanda ku ya kwara masa da shi Allah ba zai bari ba. To duk irin waɗannan abubuwan bayan Allah sai mun kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To ina ga zan ba mu haƙuri dan ban zaci ma zan iya karatun haka ba. Ina jin zafi ƙirji na haka yana dan zafi, ina da larurar mura mai ƙarfi ƙwarai da gaske. To amma dan abin da muka je mu yi haƙuri ko Allah ya amfana da mu da abin da muka ji din. Yawwa, abin da muka yi daidai baiwa ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Abin ku da muka yi kuskure rashin sani ne daga gare mu, Allah ya gafarta mana. Mamatan mu Allah ya ji kansu, malaman mu ilmin Qur'anin Allah ya musu gafara. Rashe-rashe da aka yi a cikin waɗannan satuttuka Da har wannan gari muka yi rashin bijimin malami, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Dukkan waɗanda suka rasu, Allah ya musu gafara. Dukkaninmu nan muna da bukatu, Allah ya biya mana. Dukkaninmu nan muna da damuwa, Allah ya yi mana. Allah tabaraka wa ta'ala, ka dawo mana da sutura. Allah ka dawo mana da sutura duniya, Allah ka dawo mana da sutura alkiyama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya ƙara lafiya.